Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To, insha Allahu ga jerin sabulai mun zo muku da shi. Wannan sabulu na farko da kuke gani na gaban shine sabulun gobe da nisa. Wannan layin na biyun shi shine sabulun raddu sihir ala sahibihi. Na hannun hagu da kuke ganin shi shine sabulun taɓani ka mutu. To, shi da farko amfanin wannan sabulu, sabulu ne wanda yana karya sihiri, yana karya tsafi, yana buɗe tauraro, yana jawo al'amura na farin jini da ɗaukaka. Wanda yake fama da matsalar lalacewar al'amura da rikicewar al'amura da rashin kasuwa, ko an nemi aiki an nemi aiki bai samu ba, ko kuma macen da ta rasa mijin aure wadda an yi an yi mijin ya ƙi samuwa, ko kuma matar da in mijin aure ya zo mata kama kama kamar za a yi magana auren sai ka ga ya tafi, ko kuma wanda yake aiki al'amuran shi na taɓarɓarewa, ko wanda ya samu karayar arziki. To insha Allahu shi wannan sabulu na Saiful Makar shi ya kamata amfani da shi, ko kuma shi wannan sabulu na gobe da nisa, ko kuma shi wannan sabulu da ake kira da garnaƙaƙi. Waɗannan sabulai sabulai ne wadda muka fito muku da su, kuma sabulai ne mujarrabai akan karya sihiri da maita da tsafi. Sabulu ne da yake buɗe tauraro, sabulu ne da yake jawo hankalin masoya, sabulu ne da yake tirsasa wanda ya maka alƙawari dolen dole ya cika alƙawari. Ga wadda ta rasa mijin aure ta yi amfani da wannan sabulun. Ga wadda kuma rikici ya rikice mata a gida ko harkar kasuwa ta rikice, ya zamana an rasa gabar an rasa yamma, duk al'amura sun lalace, komai aka taɓa sai ya watse. To insha Allahu ga wannan. Ga wadda yake neman maganin kibiya ko maganin kwari da baka ko tsitaka ko bindiga ko adda ko ƙarfe, da Allah ya amfani da wannan sabulun na garnaƙaƙi ko gobe da nisan nan. Wannan sabulu ne wanda in kai wanka da shi kana kwanciya, bi iznillahi ta'ala zaka dinga mafarkan waɗanda suke nuna maka ƙiyayya da waɗanda suke ƙulla maka sharrika, kuma duk wanda kai mafarkinsa sai abin da ya maka, gwargwadon abin da ya maka sai ya koma kansa insha Allah, sai al'amuran shi sun rikice, shi ma sun watse sun lalace. Dukkanin irin mummunan tanadin da ya maka, to irin wannan mummunan tanadin shine abin da zai koma kansa insha Allah. To da farko shi wannan sabulu na shi raddu sihir ala sahibihin nan, insha Allah yadda ake haɗa wannan sabulu, ana rubuta uluhiyya ƙafa 9, amma dukkanin ƙafa 3 wacce za a yi da wasalin wajen kowace aya ana rubuta wa izal biharu badalat ya garatul lahi hula aqadu ma rakabu. To haka ake rubutawa. A cikin mai marar wasali ta 3 za a rubuta wa shatati shamli aqwami qad ahata ladu wa man tawargaza alaihi tawargazu, har a gama wannan ƙafa 3. A cikin ƙafa 3 mara ɗigo mara wasali za a rubuta wa man tawargaza alaihi tawargazu dukum dukumani sai wata rana ba yau ba. To haka ake rubutawa insha Allah cikin kowace aya. Bayan an gama za a wanke, idan aka wanke za a samo sabulun salo. Idan aka samo sabulun salo za a samu isgar bijaye da isgar baƙin jaki za a ƙone. Idan aka ƙone za a samu turaren nan sai fulmakari za a haɗa da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya da farar biya rana insha Allahu za a zuba a cikin wannan sabulun. Idan aka zuba za a tofa masa uluhiyya ilayya ita ma ƙafa 9. To fa bi iznillahi ta'ala duk wanda ya wanka da wannan sabulun akan sihiri ko tsafi ko maita ko kambun baka ko rufewar tauraro ko lalacewar al'amura na kasuwa ko rashin samun mijin aure ko lalacewa kai, kowane irin abu da ya shafi damuwa, kowane irin matsayi ko al'amari ake nema a gurin Allah, bi iznillahi ta'ala in dai da sharrin makiya ne yasa ba a samu wannan abun ba, to insha Allah wannan abun sai an same shi. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.